Al-mujtami'ina, duk da ya kasance wato lafazin aljama'a, in ji malam ya ce, qad sara isman, ya zamo suna, linafsil qaumi, ga waɗansu mutane, almujtami'ina, waɗanda suka haɗu a gu ɗaya, za a ce musu aljama'a. Wal ijma'u, da kuma ijma'i na malamai, shine haɗuwan kan musulmi a zamani cikin zamunna akan wata ƙadiyya wanda kuma ba a samu waɗansu mutane sun saba musu akan wannan ba, ana kiransu al-ijma'. Malam sai ce wa huwa al-aslu thalith, shine asali na uku, alladhi ya'tamidu alaihi aw alladhi yu'tamadu alaihi, wanda ake dogaro akai, fil ilmi wad dini, a cikin ilimi da addini. Saboda muka ce mana da masadirus shari'a ko akwai wanda la khilafa fiha, alkitab was sunna wal ijma', sannan al qiyas. Akwai da kuma al mukhtalaf ne fiha bain al fuqaha wal usuliyin, irin su al istihsan, irin su istishab, masalihul mursala da dukkan sauransu, irin su al bara'atul asliya. Malamai sun ta kai komo akan wa'annan qadaya, amma wanda take muttafaqun alaiha, wanda babu matsala tsakanin ulama al-usuliyin akan wannan qadiyya, su ne guda huɗu. To ijma'i yana daga cikin asali na uku daga cikin masadirus shari'a. Malai ƙara ce mana jami'u ma alaihi nas min a'malin wa af'alin, wa hum yaznuna bi hadhihi al-usul thalatha. Su malamai suna awo da wa'innan asallan guda uku, suna auna jami'a ma alaihin nasi, dukkan abin da mutane suke kai, min a'malin wa af'alin, na daga ayyuka, ina ba ta mun gane ko, ayyuka da waɗansu kai komo nasu, batina aw zahira, na fili ne, na ɓoye koko na bayyane, mimma lahu ta'alluqun bid-din, da abin da yake da wani alaƙa da cikin addini. Wal ijma'u, shi ko ijma'i, allazi yandabitu, wanda ana bashi indibadi, yana ɗaukan ƙa'idan, huwa ma kana alaihi salafus salih. Babin ɗin shi, ƙa'idansa wato shine wani hali da magabata na ƙwarai suka tsinci kansu a kai. Wa ba'dahum kathura al-ikhtilaf, to bayan ainihin magabata na ƙwarai, bayan zamanin su ya shuɗe, malam sai ce sai kuma saɓani ya yawaita, aka dinga samun saɓani nan da can. Wantasharatul umma, al'umma kuma sai suka watsu, wancan ya je ya buɗe makarantarsa, wannan ya zo ya buɗe makarantarsa. Daga nan sai aka samu intisharul umma. Malam ya ce kama anna hadhihi al-marhala shahidat zuhurul firaq al-mukhalafa li ahli sunna. To wannan marhalan bayan tafiyar salaf, kamar yadda muka gani a nan ne wato muka ga bayyanan waɗansu ƙungiyoyi waɗanda waɗannan ƙungiyoyin suna saba wa ahli sunna, an gane ko, wallati akhbara anha annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma su ne annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labarinsu bayan bushewar wa'annan salaf ɗin. A nan wajen maganar salaf da ya wuce, wane ne zai iya gano me yake nufi a wannan kalma? Cewa bayan gushewar wa'annan salaf ɗin, sai waɗanda suka zo bayansu sai suka fara samun saɓani, kuma al'umma suka watsu, makarantu suka watsu kenan ko, wato bayan shuɗewar sahabbai. Ina ba mun gane ko? Shi yasa idan ka tsaya akan sahabbai gaba ɗaya, wato suna da ittifa'i kan aƙida, mas'ala ɗaya ce, babu matsala a kai. Malam sai yake cewa fata'amala salafu ma'a hadhihi al-firaq mustanirin bil qur'ani was sunnah. A yayin da aka samu bayyanan ƙungiyoyi na bata da suka fara saba makarantarwar sunna, to malaman magabata, wato salafus salih, sai suka fara ta'amuli, suna mu'amala da wa'innan ƙungiyoyin, amma suna samo haske daga Alƙur'ani da sunna. An gane ko? Wato mimma yu'addu ma'rifatu hadha ta'amul sabilan yuqtada bihi litta'amuli ma'a kulli mukhalifin wa mubtadi'.
Wanda abin da ake kirgawa, wato ana ƙirga sanin wannan mu'amalar da magabata salaf suka yi ma wa'annan ƙungiyoyin da suka bayyana, ana ƙirga shi a matsayin wato hanya da za a yi koyi, da za a dinga bin wannan hanyar ta yadda za ka iya samun daman ya za ka dinga yin mu'amala tsakanin mukhalif, wanda ya saba makarantar sunna, wa mubtadi'in, da kuma ɗan bid'a. Ina ba ta mun gane ko? Ina ba ta mun gane ko? To wannan shine abin da yake ƙara nuna mana cewa sahabbai, malamai suka dinga ruwaito irin labarin wa'annan malaman. To idan ka samu mukhalif, wanda ya saba ma sunna, ya kauce makarantar sunna, wancan kuma ɗan bid'a ne, to ya za ka dinga yin ta'amuli da shi a dau'il kitabu was sunna, amma sai da karantarwan alƙur'ani da kuma sunna. Qala al-imam al-Bukhari, al-imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi kitab al-i'tisam bil kitabi was sunna, a wannan littafin nasa da ya mai suna Kitabu al-i'tisam bil kitabi was sunna, malamai suka ce al-imam al-Bukhari ya kawo kitabu as-sunna, an gane ko, a ainihin ƙarshen littafinsa, a ƙarshen littafinsa ya kawo. Da ya kawo wannan magana a ƙarshen littafinsa, ina ba mun gane, waɗansu malamai suka ce asalin Sahihul Bukhari aljami' babu kitabu sunna a cikinsa. Wato da ya gama wannan kitabu ɗinsa aljami'u sahih, sai ya zo ya kitabu li'tisam bil kitabi was sunna, wato kitabi ne mustaqilli. Amma daga baya sai malamai suka ga kyautuwan bari a ɗauko littafin a jona shi da littafin Sahihul Bukhari, sai aka jona sa da littafin Sahihul Bukhari. Ina ba ta mun gane ko? Jiya doktor ya yi magana, wasu suna ganin cewa ai sunna ba matsayi take da shi ba, saboda al-Imamul Bukhari, ka duba ma a littafinsa sai da ya kawo kitabu sunna wai a ƙarshen littafin ya kawo. Ba sani ba an ko an gane. Saboda mururi da yawan abun, to ya kamata 'yan uwa ɗalibai su gane mahangan malamai da suke, saboda ƙarfin sunna. Al'imamul Bukhari ma wato littafi ne mustaƙilli ya yi ma'as sunna. Ina ba ta mun gane ko? Wa in kana haka, shi wancan da yake faɗi, ai kaga yana nuna cewa ma bai iya sanin menene manhaja na Imamul Bukhari ba gurin tasnif. Wanda ɗalibi ne ka sanya, wajibi ne ka sanya ya malamai suke bin manahij ɗinsu gurin tasnif. Da za ka ce wai ba muhimmi ba ne karatun sunna, da shi sa har Bukhari ya kawo kitabun sunna a ainihin ƙarshen littafinsa. Ba sani ba ko an gane. Al-Imam al-Bukhari ya ce babu qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallama, babi da zai magana a faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce latattabi'unna sunana man kana qablakum, lallai ku al'ummata haƙiƙa za ku dinga bibiyan wato hanyoyi ta farkin waɗanda suka gabace ku. Thumma awrada bi sanadihi ila Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an النبي صلى الله عليه وسلم قال, sannan sai gitto da hadisi da isnadinsa zuwa ga wane? Zuwa ga Abu Huraira, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙala, manzan Allah ya ce la taqumu sa'a, ku sani kiyama ba za ta tsayu ba, hatta ta'khudha ummati bi akhdhil quruni qablaha, al'umma ta sai ta karɓi koyi da waɗansu ɗabi'un al'ummomin da suka wuce gabaninta, shibran bi shibr, wato taƙa da taƙa, zira'an bi zira'in, zira'i da zira'i. Ma'ana duk inda suka bi, zira'i ne ko inch ne, gaba ɗaya za su dinga bibiyar irin waɗannan ɗabi'un. Faƙila ya Rasulallah, sai aka ce ya manzan Allah, ka Faris warro, kana maganan kaman za su dinga bin hanyar irin Faris da Rum, mutanen Faris da Rum. Faƙala, sai ce wa manin nas illa ula'ika, to wa'inna mutane nike nufi in ba wa'innan ba? Ina ba mun gane ko? Al-Imam Ibn Battal Yace a'lama sallallahu alaihi wasallam anna ummatahu satattabi'u al-muhdathati min al-umuri wal biɗa wal ahwa. Ana wajen kun ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bayyana ma al'ummansa cewa, ya bayyana cewa haƙiƙa al'ummansa, wato waɗansu ba'adi daga cikin al'ummansa, za su dinga bibiyan fararrun al'amura daga bidiyo'i, an gane ko, da kuma son zuciya. Kaga Annabi ya nuna cewa za a samu mutanen da suke bin waɗannan bidiyoyi da kuma son zuciya. Kama waqa'a lil umami qablaha, kamar abin da ya faru ga al'ummomin da suka shuɗe gabaninsu. In ji Malam Ibn Battal a cikin littafin Fathul Bari, al-Imam Ibn Hajar na kalto wannan magana. Malam ya ci gaba da cewa wa rawa Ibn Abi Asim fi Sunna. Al-Imam Ibn Abi Asim ya ruwaito hadisi cikin littafin As-Sunna, wa sahahahu al-Albani bi sanadihi ila Auf ibn Malik al-Ashja'i qala. Kuma babban malami, wato wani yabo da ake ma Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani, zagan ce an saman qablahu wa at'aba man ba'da, ya mantar da malaman da suka zo gabaninsa kuma ya gajiyar da waɗanda za su zo bayansa. Wannan mas'alar kan Malam Albani shahida bihi al'adu. Haƙiƙa waɗanda suke magabta sun yadda cewa Albani a irin wannan zamanin a gidan hadisi babu irinsa. Idan ma akwai irinsa to mu ba mu gani ba, wanda Allah ya sa ma ilimin nasa albarka irin nasa. Ina ba samun gane ko? Ya ce Albani ya inganta sa. Ibnu Abi Asim ya ruwaito bi sanadihi ila Auf ibn Malik al-Ashja'i qala, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce iftaraqat al-yahudu ila 71 firqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa Yahudawa sun kasu gida 71. Wahidatun ko ila 71 firqa, wahidatun fil janna wa 70 fil nar. Haka riwayar naku yake ko? Yace guda ɗaya ce kacal take cikin aljanna, amma sauran 70 ɗin gaba ɗaya 'yan wuta ne. Waftaraqatin nasara ala 72 firqa. Yace kiristoci su ma sun kasu gida 71. Yace fa 71, gida 72, ba ku gyara mu ba, isnatai, an gane ko? Yace fa 71 finnari, wato 71 'yan wuta ne, suna cikin wuta. Wa wahidatun fil janna, ɗayan ce kadai take cikin gidan aljanna. Ma ya ce wallazi nafsi biyadi, na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa. Malam, barka da zuwa. Akramakallahu, assalamu alaikum. Zo lafiya. Sannu kuma na'am. Yake cewa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa. Kaga a nan wajen aqida ta Ahlus sunna wal jama'a suna iqrari, suna ithbatin hannu ga Allah madaukakin sarki, khilafan lil asha'ira wa sa'iru ahli bid'ah. Da sauran yan bid'a suna kore Allah madaukakin sarki bai da hannu. Kaga a nan wajen duk da Yahudu sun yi butulci ga Allah, ‘yan bid'ar da suke kore ma Allah maɗaukakin sarki hannu, haƙiƙa Yahudu sun fi su ma a nan wajen. Tunda kaga Yahudu duk da sun zagi Allah, sun faɗi maganan ɓatanci ga Allah madaukakin sarki, amma sun yi ma Allah, sun tabbatar ma Allah hannu, sun tabbatar ma Allah siffofin da Allah ya siffanta kansa da shi. Kamar da ya ce wa qalatil yahudu yadullahi maghlula, Allah ya ce ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha.
Allah ya ce wa qalatil yahudu yadullahi maghlula.